Jama'a, barkanmu da sake dawowa. Kada ku manta, sunana Ammar Muhammad, jagoran shirin na wannan rana, Laraba 11 ga watan Maris 2026, wanda ya daidai da 22 ga watan Ramadan 1447. Kuna kallon shirin sharhin jaridunmu, inda shirin ke karanto takaitattun kanin labarai da manyan jaridun Najeriya suka kawo a wannan rana. Kuma kun ji yadda muka taɓo kanin labarai daban-daban waɗanda suka shafi siyasa, tsaro, tattalin arziki da sauransu. Kamar yadda yake bisa al'adan shirin, shirin na gayyato bako domin tattauna waɗannan kanin labarai da suka ɗauki hankalin jaridun Najeriya a yau, tare da samun domin yin sharhinsu. A don haka a yau muna tare da Comrade Yahaya M Abdullahi, ɗan gwagwarmaya ne mai fafutukan ganin cewa an kwato haƙƙoƙin al'umma, kuma a lokaci guda shugaban matasan jam'iyyar AAC. Malam Comrade Yahaya M Abdullahi, barka da zuwa shirin namu.
Barka dai, Malam Ammar.
Ya yau?
Alhamdulillah.
To, ga ka a Kaftan TV Hausa a cikin shirin sharhin jaridu.
Masha.
To, muna maka fatan alheri.
Na godiya.
A yau ka ji kanin labarai daban-daban da suka shafi siyasa da tattalin arziki, musamman bari mu soma da abin da yake wakana a cikin gida Najeriya. Kusan duk jaridun Najeriya a yau babban sun koda ba su sanya shi a matsayin babban labari ba, amma sun nakalto a gaban jaridar turka-turkan da yake wakana a cikin jam'iyyar PDP, inda a wannan makon, wato ranar Litinin kenan, kotun ɗaukar ƙara ta yi watsi da shugabancin ɓangaren Tanimu Turaki, tare da tabbatar da ɓangaren shugabancin Muhammad Abdulrahman kenan da sakatarensa, wato Anyanwu, wato ɓangaren da ake ganin Minista Wike yana goyon baya. So ya kake ganin jaridan? Sai dai jaridan Punch ta kawo cewa to fa a yanzu wasu daga cikin jigo a jam'iyyar PDP sun zaɓi yanzu a maimakon shari'o'i da aka tafi ana ta yi, to a zo fa a yi sulhu, a janye dukkanin wannan shari'o'i, ganin cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta, wato INEC, ta riga ta bada wa'adi cewa daga nan zuwa 23 ga watan Afrilun, watan gobe kenan, to kowane zuwa har 30 ga watan wannan watan Afrilun, kowace jam'iyya ta yi tabbata ta yi zaɓen a fidda 'yan takarkaru. To ina ga wannan dalilin ne ya sanya wasu daga cikin jagoran jam'iyyar PDP suke son fa yanzu duk a janye kararraki daga kotu, a zo a yi sulhu, kada me wankin hula ya kai su dare. To ya kake ganin wannan tarka-tarka da yake faruwa a cikin jam'iyyar PDP?
Wato Malam Ammar, shi wannan rigiman tun a farko ya samo asali ne daga cin amana. So shi yasa aka ce duk inda ka ɗan ci amana ko yaya ne, in ya tashi dawowa fa zai dawo ba daɗi.
Su waye kenan suka ci amana?
Su asalin waɗanda su ɗayan ɓangaren sun ci amanan Wike tun a baya. To shi kuma Wike sai ya naɗa zaransa Eh, ya naɗa zaransa, ya ce ya shirya za a yi damben.
Su ɓangaren gwamnoni kenan.
So kaga duk wanda za a yi dambe kuma ta kai ga har kotu, kotu wata mace ce mai ciki, ba a san me za ta haifa ba sai ta haifa. So tun a farko, kar ka manta, ita jam'iyyan an batta ne kawai kara zube. Shi Wike shi ya bauta mata, shi ya mata wahala, in bata da lafiya zai kai ta asibiti.
Amma wannan ba zargi ba ne?
Ba zargi ba ne.
Ba ka ganin zargi ne? Ba wani tabbaci cewa shi ya To amma kuma su waɗanda ake ganin, kamar yadda dai ka faɗi, ban san su waye kake nufin cewa sun ci amanan shi ba.
Ba zargi ba ne. Kowa ya riga da ya sani. E, da inda cin amanan ya zo shine tun a lokacin da za su yi zaɓen fidda gwani na zaɓe na kakan zaɓen da ya gabata. A tunaninsa shi ya wahalta wa jam'iyya ne saboda a bashi takarar shugaban ƙasa a jam'iyya. To sai aka zo har a lokacin, in za ka iya tunawa, har yana cewa ba zai ci taliya na baya ba, ba zai ci wato ba zai fita takarar ma mataimakin shugaban ƙasa ba a jam'iyyar, shi na shugaban ƙasa yake so, saboda a lissafin shi ya wahalta ma jam'iyyan, ya kai ta asibiti in bata da lafiya, ya kula da 'ya'yanta duka da sauransu, duka yayi wannan.
To amma ba ka ganin cewa ita jam'iyyar a zaɓen da ya gabata ta bi hanyar dimokuraɗiyya ne ta hanyar yin zaɓen fidda gwani, mutane kuma su suka zaɓi a waninsa ba shi ba Wiken?
In haka ne, menene ya kawo wasu daga ciki 'Yan takarkarin na takarar shugaban ƙasa sun yi magana a farko, sannan suka sake suka dawo suka yi magana, wanda a zaɓen fidda gwani ba a wannan kai magana sau ɗaya ka tafi shi kenan. A wannan aka buga Wike da ƙasa. Da aka buga shi da ƙasa, sai aka je kuma ake lobbying ɗin shi, aka ce ya dawo ya tsaya a takarar mataimakin shugaban ƙasa. Sai ya ce a'a. Aka dai aka yi aka yi, sai ya ce ok, to shikenan, ya ji zai tsaya a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa. Ya tsaya a ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa kuma ya ci. So amma ka san wanzami baya son jarfa.
A ba tsaye da shi a matsayin takarar mataimakin shugaban ƙasa ba.
A cikin wanda za su yi ɗan takara na jam'iyya na mataimakin shugaban ƙasa.
Amma ai Okowa aka sa.
To ai An zartar da su, an fito da sunayensu ne a cikin waɗanda za su yi takara wanda za a zaɓa, sai ya ci a matsayin shine zai fito a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa. So da aka fito aka zo daidai wannan gaba, shi tun da wanzami baya son jarfa, sai aka zaga aka je gidan Okowa da daddare aka rantsar da Okowa a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa. To a nan gurin muhalli shaɗi shine ko kaki ko kaso, an yi Wike rashin adalci.
To yanzu kana so ka ce kamar alhaki ne yake bibiyan jam'iyyar kenan.
Alhaki Yana bin jam'iyyan sosai, wanda shi ya ƙi ya sake ma jam'iyyar mara ta yi fitsari, su kuma sun ƙi su haƙura su je su durƙusa su ba shi haƙuri su kuma jawo shi su yi abin da za su faranta masa.
To a daidai wannan gaban, a tsohon shugaban majalisar dattawa to Bukola Saraki ya face fa yanzu abin da ya kamata jam'iyyar PDP idan ba a son ta mutu shine da a janye ƙararraki a kotu, a zo a yi zaman sulhu, ko dai a samar da kwamitin da zai yi shugabancin jam'iyyar, ko kuma a zo a yi taro da zai samar da wannan shugabancin. Ya kake kallon wannan matakin na Bukola Saraki?
E, dama ka san tunda aka ce sulhu alkhairi ne, ko a kotu karan farko abin da alkali yake fara baku shine ya ce muku ko za ku je ku zauna a bayan fage ku yi sulhu. Idan sulhu ta tabbata, to kaga ba wahalar ma sai kun wahalar da shari'a, kun je kun sulhunta tsakanin ku, dama ku kuka yi rigiman har kuka zo kotu. To yanzu in dai har PDP ana so dan numfashin da ya rage mata ya ci gaba da motsi, to abin da za a yi kenan, a koma bayan fage a zauna da waɗanda aka gasa su a jam'iyyan da kuma waɗanda su suka gasa da sauransu, da wanda ake gani yana da matsala da wanda ake ganin bai da matsala, a zauna da shi. In aka zauna da su, kowa ya faɗi damuwansa. Ai an ce in ka fitar da abin da yake cikin ka, shi ma kakan samu wani sauƙi. To in kowa ya fitar da abin da yake cikin shi, to sai a ce to shikenan, yanzu tunda kowa ya fitar da abin da yake cikin shi, to kai ka yi haƙuri. Ai an ce matan alaba da haƙuri ai ba ta rasa miji. To idan aka zo kowa ya ba kowa haƙuri, to ana iya a dawo da jam'iyyar adawa ta PDP ta ɗan ƙara yin ƙarfinta, amma ban tunanin za ta iya ƙarfin da ta yi a baya.
To ganin cewa dai wannan matakin yanzu a hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC ta ba da wa'adi, ta ce daga nan zuwa 23 ga watan Afrilu kowace jam'iyya su je su fitar da 'yan takara. To ganin tarkatarkan da yake wakana a jam'iyyar PDP, kuma a daidai wannan gabar nema har wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar PDP suke ganin to yanzu ya kamata a zo a yi sulhu ne, saboda me? Kar a je zaɓen 2027, saboda idan wa'adin na ya wuce to fa za a shiga zaɓen 2027 babu jam'iyyar PDP. To kana ganin za su iya cimma matsaya kafin wa'adin da ita hukumar INEC ta bayar?
Yana wahala gaskiya.
Kana ganin za a iya zuwa zaɓen 2027 babu PDP, ganin cewa har yanzu PDP tana da sauran gwamnoni guda biyu a faɗin Najeriya, a jihar Bauchi da jihar Ondo.
Ondo.
Sannan jihar Bauchi da jihar Ondo, sannan kuma tana da 'yan majalisun tarayya bila adadin, har ma da 'yan majalisun dattawa.
Eh, ita jam'iyya wata aba ce wacce idan aka zo in tafiya ya tafiya, kaga za a zo lokacin zaɓe ba jam'iyyar ku a ciki, ba zai yiwu ka yi zaɓe ka ci zaɓe ko kuma ka fito takara ba ma a dokar Najeriya sai kana da jam'iyya. So dolen dole a gaban da ake ciki, dolen dole jama'an da suke cikin wannan jam'iyyan, kama daga gwamnoni, 'yan majalisu, sanatoci, kowanne ya yi ta ƙaura zuwa wata jam'iyya. Mun ga ko a satin da muke cikin nan ne.
Satin da muke ciki, gwamnan jihar Zamfara ya koma jam'iyyar APC.
Kayansa ya tafi. So in dai har za a tafi a haka, saboda kana iya kallon PDP a wata jam'iyya wacce a yanzu ta riga da ta mutu, babu ita.
Kana ganin PDP ta mutu duk da har yanzu tana faɗa 'yan majalisun tarayya da gwamnoni? A ɗazu mun ce gwamnan jihar Ondo, ba Ondo ba, Oyo ne.
Oyo ne.
Gwamnan jihar Oyo yana nan PDP, da gwamnan jihar Bauchi yana nan a PDP, kuma duk da haka kana ganin cewa PDP ta mutu?
Kwarai da gaske, saboda already an riga da an mata ƙanshin mutuwa.
Ta kuma riga da ta karɓa. Duba da yanzu in ka duba zaka ga babu wani abin da ya rage wa jam'iyyar illa sunanta. So idan aka fito tafiya ya tafiya, wannan zaman sulhun kowane ɓangare yana da nashi taurin kan da kuma nashi tsarin, ba wanda zai yarda ya haƙura ya durƙusa ya bi wancan.
E to, amma in ka duba magana da shi Bukola Saraki, ya ce kowa ya ajiye san ransa. Ina ga dalilin da yasa yana ga in dai kowa ya ce za a bi san ransa, to fa jam'iyyar fa ba za ta je zaɓen 2020 ba. Kana ganin a matsayin shi kamar na dattijo za su iya jin maganar shi?
Eh to malamar, in aka ce kowa ya ajiye san ransa ne, to ai da za a bi shawararsa da ma ba a kawo nan batun farko, inda tunda kowannen siyasan yana da nashi san ran. To inda a ce za a ji shawaran shi, ai da su kansu za su zauna su yi wa kansu kiyamun laili, su yi wa kansu faɗa na ya dace su ajiye tun kafin wani ya ba su shawaran su ajiye. So wani abu ne wanda muna iya cewa jam'iyyar adawa ta PDP yanzu kam la'alla muna iya cewa ta zo daga ta shigo gargaran, kamar yadda aka karar ma a wasu jam'iyyun a baya da kwanaki, to ita ma la'alla ta shigo.
Yanzu kana so ka ce dai ta zo ƙarshen wa'adinta?
gaskiya Kwarai da gaske, PDP ta zo gargaran ta gaskiya, babu ita kuma.
To duk dai a ɓangaren siyasan, a jaridar Guardian ta wannan rana babban labarin ta shine yadda yanzu APC take da gwamnoni har 31 cikin 30 jihohi 36 da ake da su. Yanzu jihohin da suka rage ba jam'iyyar APC take mulki ba, jihar Oyo ne da jihar Bauchi da jihar Osun da jihar Anambra da Abia. Shin kana ganin zaɓen da za mu tunkara na 2027, kana ganin shugaba Bola Ahmed Tinubu zai iya fuskantar wani ƙalubale ganin cewa duka gwamnoni yanzu suna aljihunsa?
E, da yake naɗi ne kawai.
Ban gane naɗi ba.
Eh, naɗawa kawai za su yi ta yi, saboda idan ka ɗauko za ka ga Ai sun riga da sun mayar.
Kamar ya naɗi? Amma hukumar zaɓe mai zaman kanta har ta sanya ranar da za a yi zaɓe a watan Janairun 2027, wanda ake kuma tunanin cewa 'yan ƙasa za su fito su zaɓi wanda suke so.
To ya za ka ce naɗi? A zahirance za a yi zaɓe, amma a baɗinance an san abin da za a gudanar, saboda babu yadda za a yi lokaci guda shugaban ƙasa ka mayar da kowa ɗan jam'iyyarka. Wannan ba a taɓa yin haka ba. Su ma kuma da gwamnonin da damansu da sanatoci da sauransu da suke ta komawa, da yake ba wai suna wakiltan kansu ne. Saboda in kana wakiltan al'umma ne, ai ya kamata ka yi shawara da al'umman da suka tura ka wannan zauren da kake ciki. Ba ka yi shawara da su ba kawai saboda me? Saboda kana duba mafitanka, saboda kana duba ka sake dawowa kan kujera, saboda kana duba nawa fadar shugaban kasa za ta baka. So bari ka je ka durƙusa ka bi
can. Fadar shugaban kasa tana ba da kuɗi ne a dawo cikin jam'iyyar?
Kwarai da gaske, akwai zargin da yake alakanta haka. Akwai zargin da yake alakanta haka, kuma ba su fito sun kare wannan zargin ba har yanzu. So shi yasa zaka ga jam'iyyar APC sai haɗiya take tai, tana ta haɗiya. So wannan ne yake gwada maka yanayin tsarin da ake tafiya a Najeriya har yanzu akwai gyara. Amma dai babu yanda za a yi a ce yau an wayi gari kowa kawai gararam sai ka ji APC. To ina jam'iyyar adawa? Ta ina ake tafiya babu adawa? Wannan kuma duk wanda ya san system ɗin shugaban Najeriya Bola Tinubu ya san shi da irin wannan. In ka duba a zamanin da ya gwamna a jihar Lagos, sai da ya tabbatar duk wasu jam'iyyu ya kai su ƙasa. So haka ya ɗauko wannan tsarin ya sake kawo shi.
To amma muka ɗauki wannan zargin da kuka yi cewa lokacin da shugaba Bola Ahmed Tinubu yake gwamna a jihar Lagos sai da ya kai sauran jam'iyyun adawa a ƙasa, kuma yanzu kuna ganin cewa irin wannan tsarin ne ya zo da shi a matakin ƙasa. To me yasa su jam'iyyun wanda suke jam'iyyun adawan su kuma suke jin cewa kawai bari su bi shi?
Eh, da yake ka san in aka kunna ma jam'iyyar ka wuta, to da kanka da kanka zaka so ma ka tattara ka koma can. Yanzu kurkusan nan akwai wani jawabi da tsohon gwamnan Zamfara ya ce ba a taɓa bashi wani abin da ake ba wa Sorry, gwamnan Zamfara na yanzu yayi, ya ce ba a taɓa bashi wani abu daga federal wanda ake ba wa sauran gwamnoni ba na kuɗi kenan.
Tsohon gwamna?
Saboda me? Saboda baya cikin jam'iyya. To yanzu ba ya shigo jam'iyyan ba, in dai har zai fito ya faɗa, zaka ga nan ba da jimawa ba an ɗauki wani abu an bashi, ko kuma a ɗauki wani kwangila mai ƙarfi a kai jiharsa. So kaga mene? Gwamnatin tarayya, ko in ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, yana amfani da siyasa a mulkan jama'a, wanda kuma already an riga da an gama siyasa tun daga shekarar 2023 a lokacin da aka zaɓe shi. Ya kamata ya zamanto daga wannan lokacin ya ɗauki abubuwan siyasa ya ajiye a gefe, ya sa na mulki da adalci A gaban shi sai zamanto a'a, yana mulkan jama'a da jihohi da sauransu da siyasa.
Duk da kai dan gwagwarmaya ne, amma a lokaci guda kuma dan siyasa ne, domin kana shugabancin matasan jam'iyyar AAC. To ku a matsayin ku na jam'iyyun adawa, babu wani abu da za ku iya yi ne sai dai ku zura mu shi shugaba Bola Ahmed Tinubu yana ta muku ɗauki ɗaiɗai?
E, ai da yake kasan
Babu wata doka a Najeriya da ta ba da dama a kalubalanci wannan irin matakan da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu yake ɗauka akan 'yan jam'iyyun adawa?
Dokan guda ɗaya ce kawai: wanda yake cikin jam'iyya, in ya ga daman ya fita, yana da ra'ayin shi, zai iya fita. To kaga in mutum ya fita, baka da daman kai ka ce masa me yasa ya fita ko wani abu mai kama da haka. Amma dai wannan tsarin ba daidai ba ne, musamman kai da kake ganin ka fito ne takara domin ya zamanto ka taimaki al'umman da suka zaɓe ka, suka kai ka wannan matakin na ka taimaki rayuwarsu, amma kuma sai ka karkata.
Sai ka karkata. A daidai wannan gaban, wasu suna da ra'ayin cewa ya kamata a ce an yi wata doka wacce duk wani da ya bar jam'iyya, in yana kan in ya yi amfani da jam'iyya ya samu kujerar mulki, sai kuma ya tashi zai bar wannan jam'iyyar, to ya kamata a yi doka cewa yana bar wannan jam'iyyar ya bar wannan kujerar tashi. Me ra'ayin ka dangane da wannan?
Ina goyon bayan wannan ra'ayin sosai, saboda inda a ce akwai wannan ma, to da da yawansu ba za su yi abin da suka yi ba.
Da a ce akwai wannan dokan, da duk gwamnonin nan yanzu da an sauke su kenan.
Kwarai da gaske, saboda an ɗauki jam'iyyar hula ma, cire hula ma ya fi ta daraja. Yanzu nan mutum kawai zai sha kwana, da ya sha kwana ya ce maka na fita a jam'iyya, kawai sai dai kaga kawai ya sa kakakinsa ya yi sanarwar cewa ya fita a jam'iyya kaza. Tafiya ta yi tafiya, in ya ga dama ma ya ce zai tsallaka wata kaza, duk irin wannan. So in ƙasa ta ci gaba da tafiya a haka, zai koma kowa na kishin aljihunsa ne, kamar yadda yanzu haka muke zargi suna kishin aljihunsa ne. Yanzu ka je ƙasashen da suka ci gaba kurkusa, bari mu ba da misali da Amurka. Amurka, mutum ya gwammace ya mutu da ya fita a jam'iyyar da yake ciki. To kaga mu kuma Najeriya fa, mutum ɗayan ka same shi zaka ga yana ya yi jam'iyya aƙalla ba a ƙasar ba, ya yi jam'iyya kusan guda biyar. Da shi aka kafa wance, da shi aka kawo wane, tafiya ta yi tafiya suka dawo kaza, aka canja ma wance kaza yana ciki. Ka gane ai, kawai sai ya zamanto yau mutum sai ya ce maka wancan, kamar yanzu jam'iyyar da ake ta ƙoƙarin a ƙirƙire ta ADC, dukkan su 'yan jam'iyyar APC ne suka canja riga. Saboda me? Saboda wannan taliyan da wannan gwamnatin take ci, ba a jawo su kan teburin domin a ba su cokalin su su ma su sa su ci ba. To sai ya zamanto mene? Sai suka naɗa zaren dambe da sunan za su yaƙi jam'iyya. To amma kar ka manta da wani abu guda ɗaya: dukkan su jigajigan jam'iyyan da suka koma, saboda ba a ci taliyan da su ba, sai suka tura 'ya'yansu suka ce, ku ku je a rinka ci da ku, mu kuma muna gefe, bari mu yi fighting din ko za mu iya samun inda za mu ci taliya a wani guri.
Kana so ka ce dai abin
Duk ruba ce. Karkar da ADC din da APC din duka abu ɗaya ne kawai ni na ɗauke su, saboda babu yanda za a yi wanda ya cuce ka a baya. Duka mutanen nan fa su ne suka zo lokacin mulkin shugaba Buhari suka yi badakala da damaka a ƙasar nan, wanda yanzu haka wasu daga cikinsu suna gaban kuliya. So wannan mutanen ne wai yanzu suka canja riga suka ce wai su ne masu gaskiya da adalci.
To yanzu idan muka yi mu yi duba zuwa ga zaɓen 2027 da za mu tunkara, jam'iyyar APC tana da gwamnoni 31, jam'iyyar PDP tana da gwamnoni guda biyu, jam'iyyar Labour Party tana da gwamna ɗaya, APGA na da gwamna ɗaya, Accord Party na da gwamna ɗaya. To kana ganin cewa gwamnonin nan suna da tasiri a jihohinsu a kan 'yan jihansu da za su yi zaɓe? So kana ganin cewa gwamnoni na da irin wannan tasirin da har zai sa al'ummar jihar su zaɓi jam'iyyar APC a zaɓen da za a yi 2027?
Idan zaɓe za a yi, zaɓe na wanda talaka zai zaɓa, ba su da tasiri. Amma idan zaɓi za a yi sosai, abin da suka zaɓa, mun sha ganin haka.
Ok, akwai zaɓe, akwai zaɓi.
Kuma zaɓi, yes. A lokacin Jonathan, kar ka manta, da yawa daga cikin gwamnoni sun koma bayansa. To amma mene? Da talakawa suka yunkura, sai aka yi zaɓe, sai aka kayar da Jonathan. So a wannan kuma
To kana ganin tunda har an samu wannan, an taɓa samu wannan a Najeriya a 2015, to a bana ma bayan shekara bari a ce 12 bara a samu irin wannan ba?
Ai ka san juma'an da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Shi yasa kwanaki muka fito muke ta zanga-zangan cewa A yi zaɓe a intanet.
Wato a tabbatar da dokan zaɓe wanda za a iya aika da sakamakon zaɓe ta hanyar intanet.
Ya je ta hanyar intanet. A wannan
Amma sun yi zargin cewa gwamnati na zargin cewa kar a zo a samu 'yan dandatsa su daddatsa sakamakon zaɓen tunda
In dai har za a samu 'yan dandatsa, to ya zama to babu gwamnati kenan. Saboda me? In dai har gwamnati za ta shekara 4 ba ta magance 'yan dandatsa ba.
Zaben shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump na farko, ya yi zargin wasu daga cikin na biyu kenan da ya nema aka kare shi, wanda Joe Biden ya kare shi, ya yi zargin cewa Rasha ta taimakawa ɓangaren adawa na su Joe Biden sun riƙa dandatsan sakamakon zaɓen. Dalilin da yasa ya faɗi kenan. Dalilin da yasa ya faɗi kenan.
Ai hujja zaka kawo in ka ce an yi.
To kana ganin ba wannan tsoron ba ne yasa su jam'iyyar su majalisar dattawa yasa bata amince ya zama kawai sakamakon zaɓe ta intanet kaɗai ba ne, dole akwai hanyar da ba ta intanet ba wajen tattara sakamakon zaɓe?
Majalisar dattawa dama 'yan amshin shatan shugaban ƙasa ne. Duba da in baka duba ba, in ka duba kwanaki kira yayi ake magana da shugaban ƙasan, sai suna takensa "On your mandate", waye waye. Abun kunya, zauren majalisa da za a kawo, shugaban ƙasa zai kawo abin da suka san zai takura wa al'ummansu, su dunkula hannu, su daure, su cije, su ce ba zai yiwu ba. A yi ta taburza ana kai ruwa rana. Yau zauren majalisa ne take suke rawa, suke waƙa wa shugaban ƙasa akan suna goyon bayansa 100% akan abubuwan da yake. So in aka ce yau an tafi an ce a yi zaɓe, a sa sakamakon zaɓe a kafafen watsa labarai, sun san cewa duniya da jama'a za su rinka bi daki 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 daki. Shi yasa sai suka ƙi. Da suka ga zanga-zangan zai tayar musu da hankali, sai suka ce to shikenan, sun amince za su yi, amma kuma za a yi da a yi duka biyu ne. To kaga tun daga nan kai ka san akwai lauje cikin naɗi. So baka da wani tun daga nan. Shi yasa aka ce tun daga juma'an da za ta yi kyau, tun daga Laraba ke gane ta. So yawan aka suka fito suka bayyana kansu sun ci zaɓe tun kafin ma ƙirga akwatin ƙofar gidanka, ka san za a rina. So shine kawai.
To jama'a, a kada ku manta kuna tare da gidan talabijin na Kaftan TV Hausa a cikin shirin nan namu na sharhin jaridu. Shiri na yau Laraba 22 ga watan Ramadan 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan Maris 2026. Shiri ne da muka karanto kanin labarai da ya shafi siyasa, zamantakewa, tsaro, har ma da addini. A yau muna tare da babban baƙonmu, wato Comrade Yahaya M Abdullahi, dan gwagwarmaya kuma shugaban matasan jam'iyyar AAC. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, Comrade, kana ganin jaridar The Nation, ɗaya daga cikin babban labaranta shine ta labarto cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta ce ta ƙara samun wa'adin kwanaki 14 domin ta ci gaba da tsara tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Nasiru El-Rufai. Amma kafin ka amsa wannan tambayar, bari mu je hutun rabin lokaci. Jama'a, wannan tambaya ce da muka yi ma Comrade domin mu ji ra'ayin shi dangane da abin da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta bayyana cewa ta ƙara samun odan kotu na wa'adin kwana 14 domin ta ci gaba da tsara tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Nasiru El-Rufa'i, bisa zargin almunhadahana da kuɗaɗen jihar Kaduna da take masa. A don haka ku dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, Wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi, wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app, tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu, shiri na gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke zuwa muku kai tsaye da ke nan birnin tarayya Abuja. Kada ku manta, sunana Ammar Muhammad, jagoran shirin na wannan rana ta Laraba 11 ga watan Maris 2026, wanda ya daidai da 22 ga watan Ramadan 1447. Muna tare da babban bakonmu a wannan rana, wato Comrade Yahaya M. Abdullahi, dan gwagwarmaya kuma shugaban matasan jam'iyyar AAC. Comrade, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci.
To, barka da yamma.
Comrade, jaridar The Nation ta labarto cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta bayyana cewa ta ƙara samun wa'adin, wato oda daga kotu kenan, domin ta ci gaba da riƙe tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Nasiru El-Rufa'i, bisa zarginsa da almundahana da kuɗaɗen jihar Kaduna, inda ita hukumar ta ce ta gano wasu katafaren gidaje na alfarma a birnin Cairo na ƙasar Misar guda uku, da wasu kuma gidaje a wasu unguwanni duk dai a birnin Cairo din har guda shida. So a don haka ta ƙara samu oda daga kotu, kamar yadda jaridar ta ce, domin ta ci gaba da ta riƙe shi domin ci gaba da bincike a kan shi kafin su gurfanar da shi a gaban kotu. Kuma wannan na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan gwagwarmaya da masu fafutukan kare haƙƙin bil'adama suke kira da ko dai a gurfanar da tsohon gwamnan a gaban kotu ko kuma hukumar ta sake shi. Menene ra'ayinka dangane da wannan batu?
Da yake komai idan zami a Najeriya, dimokuraɗiyya ita ce farko. Kada ya zamanto don kai shugaba ne ka yi ta abin da ake cewa take hakkin dimokuraɗiyya, kamar yadda shi El-Rufa'i ya yi su da yawa a baya, ya tattake hakkin dimokuraɗiyya da yawa, wasu ma umarnin kotu ne ya yi burus da su. Abin da kawai ba ma so shine kada ita ICPC ta yi amfani da girmanta ta bijirewa kotu ko kuma ta take masa hakkinsa na dimokuraɗiyya ta bashi. A hakkin dimokuraɗiyya ta bashi shine in ya ɗauki wasu adadi a kai shi kotu. So in kuma aka nemi umarnin kotu na a ci gaba da riƙe shi da bincike, baka da yanda za ka yi, saboda kotu ita ce lamba ɗaya na ta duba yiwuwar shin wane ya cancanta a sake shi ko kuma ya cancanta a ci gaba da binciken shi. So in wannan ya cancanta a ci gaba da binciken shi, duba da kaga a baya sun karɓa, yanzu ma kuma sun sake karɓa, to la'alla suna bincike ne mai zurfi. Tunda kaga bayan sun karɓa ne ba a jima ba suka fito suka ce sun samu wasu gidajen shi a Egypt. So idan ka ɗauko wa'annan zaka ga muna iya cewa kenan in dai har ta tabbata da gaske binciken ake yi, to muna iya cewa suna abin da ya kamata. Duba da kaga kwanaki sun ce sun je gidan shi sun samu abubuwan da ya ɗaukan murya wanda ya amfani da su.
Amma ya karyata, iyalin shi ma sun karyata, lauyan shi ya karyata, iyalin shi sun karyata, sun ce ba gaskiya ba ne, ba abin da aka samu a gidan shi.
Eh to.
Kuma ma ya tafi kotu ya ce abin ma da aka yi ya saba ma yancin sa da ka'ida.
Amma sai dai su ɓangaren ICPC sun ce ai shi ma wannan kan shi shiga gidan nashi sun samu odar kotu. To ya kake ganin wannan dalili ta tabarza tsakanin ICPC da El-Rufai?
Ai malam, shi yasa aka ce, shi yasa da kace sun samu umarnin kotu sai ya zamanto ya rufe komai. Ita kotu ita take da dama yanzu.
Haka dai suka ce.
Eh, to ai bayan da za a yi su yi mai kotu kage ko kuma sharri. So in yau na je kotu na nemi daman a bani dama, ni jami'in tsaro ne, zan bincike ka, kotu ta bani dama, ina da daman da zan bincike komai. Duk kuma abin da na zo na samu zan bayyana wa duniya ne na samu. So kuma kaga dole mutane za su yarda. Dalilin da yasa mutane za su yarda saboda kotu ta bani dama, ni kuma na je na gudanar da nawa binciken. In ai dama shi ai mai laifi bai taba cewa ya aikata ba har sai an zo gaban ƙarshe. Wato gaban ƙarshe shine an tabbatar da ya aikata ko bai aikata ba. Zargi ne ake yi da ya tatsi, kamar yadda ya faɗa da bakinsa, ya ce suna tatsan wayan da mai ba shugaban ƙasa.
To ai wannan ma ba a zo kan wannan ba, saboda shi wannan kes ɗin ma ba wai tsakanin El-Rufa'i da ICPC ba ne, saboda ICPC ba ta da wannan hurumin, tsakanin shi da DSS ne. To yanzu abin da ke tsakanin shi yana akan almundahana ne da suke zargin shi yayi da kuɗaɗen al'ummar jihar Kaduna.
A kasan da suka je suka ce sun samu gidaje, tunda baka da tabbacin cewa shin sun je kasan ne ko ba su je ba, amma in dai har za su faɗi irin wannan sun samu, to za ka samu la'alla sun je gidan ne. To kaga duk wanda
Wataƙila suna da hujjojin da ya tabbatar da cewa
Ai ita hukuma ba kasafai ta cika fitowa ba ma ta maka kage, gaskiya yana wahala, musamman ICPC da EFCC. Shi yasa zaka ga duk wanda hukumar EFCC ta gurfanar da shi a kotu, to daga ƙarshe sai an same shi da laifi.
To amma kuma akwai wasu shari'o'i da ita EFC, musamman EFCC, da za ga ƙarshe kuma ba sa samun nasara, ba sa samun galiba, sai ga an zo an wanke mutum. To shi kuma irin waɗannan shari'o'i?
La'alla tafiya yayi tafiya ne sai suka gano wannan mutumin bai aikata abin da suke tunani ba, ko kuma tunda su ma hukuma, musamman EFCC, gaskiya ba mu cika kai wannan zargin ga ICPC ba. EFCC akan yi amfani da ita sosai, akan yi amfani da ita gwamnati. In kai dan jam'iyyar adawa ne, yanzu nan za su zaro wuyanka kawai, sai a zaro ka a ce ka ci abu kaza da sauransu. Amma dai gaskiya akan Nasir El Rufa'i, kowa za ka samu yana goyon bayan a bincike shi, duba da abubuwan da ya ta aikatawa. Ya tattake haƙoƙi da yawa a baya, ya yi wasu abubuwan da ba su dace ba. So kuma sai ya zamanto gwamnatin da da shi aka kafa aka yi komai, saboda ba a bashi mukami ba ya koma ya sa zare ya shigo filin dambe da ita tun kafin a kaɗa gangan siyasa ma. Ba irin maganganun da baya yi a kanta. So kaga wannan a ƙasashen da suka ci gaba ba abu ne da za a bari ba.
To mu dawo harkar tsaro, wanda yana ɗaya daga cikin abin da yake cimma Najeriya a tuwo a ƙwarya. A jaridun Najeriya da dama sun labarto yadda a jihar Ondo da Oyo wasu matasa suka fito zanga-zanga, har ma da gawawwakin wasu daga cikin waɗanda suka ce a waɗanda ake kira 'yan bindiga sun kashe su, kuma an yi garkuwa da wasu da dama a jihar, musamman jihar Ondo. Har ma suka zo suka yi zanga-zanga, suka tara hanyar Ibadan zuwa Oyo, wanda ya ta kai ma har hukumar 'yan sanda ma sai da suka gayyaci shi ɗan sandan da ke lura da wannan yankin saboda sakamakon zanga-zangan da aka yi. Kuma daga nan ma har gwamnan jihar Ondo din Aiyedatiwa ya ɗauki matakin ganawa da ƙungiyoyin Miyetti Allah da kuma yin alkawarin cewa sai fa tabbatar ya kawo ƙarshen wannan abu. Kuma duk wannan ya samu ne sakamakon zanga-zanga da matasan suka yi. To idan muka duba da irin abin da yake faruwa a arewacin Najeriya, ya za ka kwatanta matakan nan guda biyu, na gwamnan da kuma na matasan, da kuma irin matakan da al'umma arewacin Najeriya suke ɗauka dangane da halin da ake ciki na taɓarɓarewar tsaro?
A su da yake kasan kudancin Najeriya suna da bambanci da arewa. Mu arewa muna da wani tawakkali na ƙarya wanda mukan ce komai Allah zai mana. Amma inda wannan tawakkalin yake aiki, yana aiki ne kawai idan wani abu ya zo wanda za mu yi motsi da hannunmu ko kuma wanda za mu aikata. Amma inda abun ba zai aiki ba shine inda abun baya aiki shine in mutum ya zo, na farko zai ƙara aure, na biyu in yana neman kuɗi, Ba zai kwanta a ɗakin shi ya ce Allah ya bashi kuɗi ba, ba zai kwanta a ɗakin shi ya ce Allah a masa aure ba. A'a, wannan shi da kansa zai tashi nema. Amma in ka zo ka ce masa lamarin tsaro kaza, zai ce maka Allah ya kawo mafita, ai Allah zai kawo sauƙi, wanda ba mu taɓa ganin wata al'umma wanda Allah ya mata haka ba, babu ita. Dole kai da abin nan ya dame ka, kai ne za ka tashi ka yi faɗa da abin nan. To kaga su 'yan kudu sun naɗa zare, sun fito sun yi wannan zanga-zanga. Kar ka daɗa, kar ka rage, da gwamnati da jami'an tsaro suna da hannu a matsalan tsaron, saboda in ba su da hannu a matsalan tsaron, to su kawo ƙarshen matsalan tsaron. Wannan dalilin ne yasa aka zaɓe su ai. In kuma ba za su iya ba, sai su fito su ce wa mutane, matsalan tsaron nan fa kun zaɓe mu ne domin mu kawo ƙarshen shi, to gaskiya yanzu ba za mu iya ba, saboda haka shi matsalan tsaron ya kawo ƙarshen mu, saboda haka mu mun sauka daga kujeran.
To wannan a daidai wannan gaban ka so ka bani dariya. Babban shehin addinin Musulunci, wato Malam Sheikh Ahmad Mahmud Gumi, ya yi zargin cewa gwamnati ta san dukkanin inda waɗannan 'yan ta'addan suke. Kai, bil hasali ma ya ce ta san dukkanin inda waɗannan 'yan ta'addan suke. Ya kake kallon wannan zargi da shi wannan babban malami yayi?
E, ba zargi ba ne, ni ma ina tare da shi 100%.
Akan wannan batun?
Kwarai da gaske.
Cewa gwamnati ta san duk inda 'yan ta'adda suke.
Kwarai da gaske, gwamnati ta san inda 'yan ta'adda suke, ta san sunayensu.
To yanzu wannan a daidai wannan gaban, to idan al'ummar ƙasa suka ji batun nan, za su ga kenan to gwamnatin kamar ta zira ido kenan ana kashe su.
A ai a Arewa ne ai, a arewa ne, arewa kuma normal ne. Dalilin da yasa na ce maka arewa normal ne, idan abu ya taso a arewa, duk girmansa kwana 2 yake zuwa 3. Ka gane ai? In aka ce yau 'yan bindiga sun hallara sun kashe mutum 1000 a arewa, za a taso fu, ba mu yarda ba, ba mu yarda ba, kwana ɗaya. Ran na biyu har da a dinga sticker waye arewa tana zubar da jini. Ran na uku sai da kayi ma sai a fara mocking ɗinka, ana kai da Allah ka dame mu, ka fita harkar mu haka, ko kuma a dinga ce maka wannan ai dan gwagwarmayan ƙarya ne, ko kuma wani abu. So arewa ne kaɗai muke da wannan tunanin.
A wannan makon Najeriya ta rasa manyan kwamandoji har guda uku masu mukamin laftanan kanal da kanal da sauransu, a musamman a arewa maso gabashin Najeriya, saboda ci gaba da har-haren Boko Haram. Sannan kuma ta rasa sojoji da yawa. An ga bidiyoyi a shafukan sada zumunta yadda wasu sojoji ke yin bidiyo suna kuka dangane da ƙarancin kayan aiki domin su fuskanci wannan matsalar tsaron. To a daidai wannan gabar, wani mataki kake gani ya kamata a ce gwamnati ta ɗauka wajen ganin cewa abin nan an daƙile shi, ta daina rasa rayukan sojoji da yawa a daidai wannan gaba?
Akwai wani kalman da 'yan Najeriya ke amfani da ita, wai "Najeriya happen to them." Najeriya ta kai to the extent ɗin da in dai har ba za a tsaya kowa su manyan su ji tsoron Allah akan matsalan tsaro ba, ba abin da kuɗi a duniyan nan da za ka mutu ka bashi zai baka wanda za ka je ranar gobe kiyama Allah ya azabtar da kai akan shi. So da yawan mutane abin da yake damun su shine me za a samu a nan duniya. Ba a tunanin yau in aka je lahira Allah yana iya azabtar da kai akan wannan abin da ka sa hannu a ciki. Matsalan tsaron Najeriya, akwai manyan Najeriya a ciki. Kwarai da gaske, su suke da hannu a matsalan tsaron Najeriya, wannan muna iya faɗa ma kowa. In kuma ba su da hannu, to su magance matsalan tsaron mana. Idan matsalan tsaron ya shafe su yanzu kurkusa, bari in baka wani labari. Akwai wani shirin da aka yi da ba ma goyon bayan, mun yi Allah wadai da shirin yi ma a Najeriya wasu sojoji su yi yunkurin juyin mulki har ma su kashe wasu daga cikin manyan ƙasa. A lokacin fitan wannan labarin zuwa yanzu, ai ka san adadin mutanen da aka kama?
Ni ban sani ba.
An kama sojoji da yawa, daga ciki har ɗan fim an kama. An kama malami a Zaria ana zargin shi. Me yasa shi ma matsalan tsaro ba za a mai wannan ba?
Kana ganin kenan halin ko in kula gwamnati
Halin ko in kula ne, halin ko in kula ne wannan. Kowa yana iya baka wani, kowa ya san, ita kanta gwamnatin ta san cewa matsalan tsaro halin ko in kula ake nunawa akai, musamman abin da ya shafi lamarin arewa.
To jama'a, kamar yadda yake bisa al'adan shirin, muna ba da dama domin ku kira waya domin ku bayyana mana ra'ayinku dangane da abubuwan da muka tattauna a cikin wannan shirin namu na yau. Kamar yadda yake bisa al'adan shirin, ga namban wayan nan a Akwatin talabijin ɗinmu za ku iya kira domin ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da abubuwan da muka tattauna a wannan lokaci. Kafin a kira waya, akwai jaridar ɗaya daga cikin jaridun da suka kawo labarai a yau sun kawo batun yadda farashin man fetur ya sauka, musamman gangan man fetur ya sauka zuwa dala 88, kuma shi kamfanin Dangote shi ma ya rage farashin man fetur ɗin zuwa da lita a matsayin naira 1,075, wato ya rage naira 100 kenan. To kafin mu je nan, ga nan mutane sun fara kira, so bari mu ɗauki kira na farko. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Ammar, barka da asuba.
Wa barka dai Malam, ya aiki? Muna tare da waye kuma daga ina?
Ina magana da Mu'azu Shu'aibu Adam, sakataren jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
To Malam Mu'azu, barka da zuwa shirin namu.
To Malam Ammar, gaskiya a lokacin da aka gabatar da kai a wannan shiri, wato baka mukamin nan, an maka wani lakabi da kwararre, kuma tabbas yau mun ga kwarewarka. Allah ya kara wa rayuwa albarka.
To amin amin.
Haka babban bako shi ma ya bada gudunmawa, muna mai barka da zuwa, Allah ya kara rayuwa albarka.
To amin amin. Me gudunmawarka a cikin wannan shiri?
Eh, ba zan tafi abu biyu a gurguje. Wato na farko, maganar 'yan zanga-zanga nan da suka yi a jihar Ondo. Wato ni sun mun daidai, saboda menene sun mun daidai? Su sun nuna suna kishin nasu, sun nuna suna damuwa da nasu, sun nuna matsalar nasu nasu ne. Amma mu kuwa arewa a kullum mu ne muka zama shashashu, ni ne muka zama ba mu san me muke yi ba, mu ne muka zamto ga sorogo in baka bawo wanda ya kai ma ga bawon ba a bamu. Yau ina faɗa, muna ƙara faɗa, irin ta'addanci da cin mutunci da ake wa al'ummar arewa, musamman irin jihar Zamfara, irin jihar Katsina, irin jihar Sokoto, wallahi inda a wata ƙaramar hukuma ne ɗaya a kudancin Najeriya, da abin sai dai a zo in ba a gatari ba a gota. Amma shi ɗan arewa kullum shine shashasha, in siyasar aka yi ba zai mora ba, sai dai in waƙar Rarara ta zo a bar shi da kiɗa da hawa mota yana yi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ina sarakunan mu ne? Sai dai a kiba rawani a zauna akan kujera. Ina jagororin da muke da su? Da fasa sarake a jihohin arewa shine limami, shine basarake, shine malamin yanka, duk abin da aka zanta basarake shine. To yanzu ina mutuncin sarakunan mu, ina mutuncin masu kuɗin mu, ina mutuncin malaman mu? Wanda yanzu da ana malamai magada annabawa, yanzu wasu daga cikin malaman sun zama magada kuɗi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan abu na ƙarshe, maganar da aka yi na 'yan sandan jihohi, kullum mu a jihar Filato muna faɗa ba mu yadda ba kuma ba ma goyon baya. Saboda duk wanda bai san jihar Filato ba, jiha ce da take fama da matsalar kabilanci da matsalar addinanci. Saboda yau bai wuce sati 3 ba, yau bayin Allah 'yan kasuwa sun ɗauki gwanjo za su tafi kasuwa wata local government a ƙaramar hukumar Jos a nan Plateau. Aka kama su aka kashe su. Har yau magana da nake maka ba wani mataki da za a ɗauka. To matuƙar za a ce za a yi 'yan sandan jihohi, mun san dole za a takura wata addinin ko za a takura wata kabila. In gwamnatin tarayya ta yi shirin ta kawo matsalar tsaro, ta ibi 'yan sandan ta ibi sojoji, a ibi immigration, shine mafitanmu. Da fatan za
To mun gode Malam Ma'azu sosai da gudunmawarka a wannan shiri. To ka ji abin da Malam Ma'azu ya ce dangane da ya yi magana akan matakin masu zanga-zanga a jihar Ondo da kuma ra'ayin shi dangane da 'yan sandan jihohi. Me ra'ayinka dangane da abin da ya ce?
Eh, a'a, ai maganan a buɗe take. Yau arewacin Najeriya mu ne aka fi kashewa. Amma mu kullum damuwar mu kawai in dai har za mu ci abinci to an taimake mu. Wal in gwamna ya maka aiki a jihanka, ba kai ya taimaka ba, ya taimaki kansa ne, saboda dalilin da yasa ka zaɓe shi kenan. Shi yasa zaka ga wai gwamna wai yayi aiki, wai ya fito yana ce maka wai na yi aiki kaza. Wannan ba hakkin shi ba ne. Abin da aka zaɓe ka shi kai. To kai abin da aka zaɓe ka, me ka fito ka tallata wa mutane cewa na yi abu kaza? Ka bari su mutanen nan da suka zaɓe ka su gani. So wannan shine babban matsalan arewa, gani muke komai taimakon mu ake yi. In gwamna ya abu kaza ya taimake mu. Well, kuma gaskiya kuskure ne irin wannan tunanin.
Ɗazu na ma tambaya ne yadda farashin da farko da sanda yaƙi ya soma tsakanin Amurka, Isra'ila akan Iran, so farashin gangan man fetur har ya kai dala 100. To amma a yau A wasu rahotanni kamar kafafen yaɗa labarai sun rahoto cewa farashin gangamin fetur ne ya dawo dala 88. To kuma shi ma kamfanin Dangote da ya ƙara farashin man fetur ɗin da a matsayin 1,175, amma a yau ya rage ya koma 1,075. To kana ganin akwai me ya kamata gwamnatin tarayya ta yi? Musamman akwai rahoton da ya ce kashi 92 na man fetur ɗin da ita gwamnati da muke yanzu 'yan Najeriya ke amfani da shi, kamfanin Dangote yake fitarwa. To me kana ganin me ya kamata gwamnati ta yi? Saboda rahotanni sun nuna cewa hatta a ƙasashen da ake yin yaƙin ma a yanzu farashin litan man fetur bai ɗaga ba, amma mu a Najeriya sai gashi yana ɗaga. Me ya kamata gwamnati a ce ta yi?
Ka san mu Najeriya bai wanda Allah ya mana, kullum jira muke masifa ta faru sai kowa ya amfani da shi ya samu kuɗi. Wannan kuma a duniya Najeriya ne kaɗai gaskiya Allah ya mana wannan baiwa. Za ga wasu ƙasashe in suna yaƙi suna taimakon 'yan ƙasansu. Kai kurkusa ma abun kunya, Ukraine tana yaƙi da Rasha. Ukraine gaba ɗayanta bata wuce daga jihar Plateau zuwa Bauchi, in ta yi nisa ta kai ko rabin Gombe. Ita ƙasan kenan, amma tana tsakan yaƙi da Rasha ta taimakawa Najeriya da abinci. To kaga mu Najeriya muna iya cewa abun kunya gaba muka bashi.
To jama'a, kada ku manta kuna cikin shirin sharhin jaridunmu, shiri na wannan rana, ranar Laraba kenan, a 11 ga watan Maris 2026, wanda ya daidai da 22 ga watan Ramadan na 1447. Kuma shirin namu, na san dai lokaci yana ta hararan mu, amma kafin mu karkare ga lambar wayar mu na akwatin talabijin, za ku iya kira domin ku ba da taku a gudunmawa. Comrade, ku a matsayinku na 'yan jam'iyyar AAC, ka yi korafi akan yadda shugaba Bola Ahmad Tinubu yake haɗe 'yan jam'iyyar adawa. Zuwa yanzu mutum nawa ya haɗiye ku a cikinku, kuma wani mataki kuke ɗauka wajen ganin cewa?
Da yake jam'iyyar mu jam'iyya ce ta 'yan gwagwarmaya, so duk wanda kuma zai yi gwagwarmaya zai shigo tafiyar mu. To kuma duk wanda zaka ga ya tsaya yana gwagwarmaya, zaka ga ba lallai ya jona da jam'iyyar APC ba. Dalili kuwa shine kowa ya san inda ta sa gaba da inda ita gwagwarmayan, musamman gwagwarmayan jam'iyyar mu ta sa gaba, an sha bamban. Mu kullum muna ɓangaren ya za a yi a kwaci hakkin al'umma ne. Wannan dalili yasa da an tashi ana kama wani, za a ga a kafafen sada zumunta ana ta tagging ɗin shi ɗan takarar shugaban ƙasar mu, wato Omoyele Sowore. Kullum ana tagging ɗin shi, "Sowore ka taimaka, Sowore ka taimaka." Kuma yale da an yi haka ɗin, ko kuma mu aka tura mana, mu da muke ciki za mu tura masa mu ce ga abu kaza na ya faru. Yanzu za ka ga ya je ya yi uwa ya yi makarbiya a abun har a samu mafita. Sai dai kuma abun kunya din, a lokacin da aka yi wannan lokacin zaɓe ana buga gangan siyasa, sai ka ji 'yan Najeriya sun ce ai ba su san shi ba, bai da ko sisi.
Musamman kenan 'yan Najeriya su sun fi yin siyasan kuɗi kenan, ba na kishi ba.
To wannan siyasan kuɗin shine abin da yake
Ga wani ya sake kira, bari mu ɗauka mu ji. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Barka mu dai, muna tare da wane ne kuma daga ina ake kira?
Ina magana daga Kano. Dalar Kalkamba.
Wa suna?
Suna na Abubakar Atiku, wanda aka fi sani da Lajin Zaria.
To Malam Abubakar, menene gudunmawarka a cikin wannan shirin namu na yau? To mun rasa Malam Abubakar. Yawa, to kana magana. Kana nufin ka ce 'yan Najeriya suna yin siyasar kuɗi ne kenan, ba ta kishi ba?
Su ma sun san haka ɗin. Da yawan 'yan Najeriya sukan wasa wukansu ne su ga me za su samu a lokacin zaɓe. To kuma in ka samu ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, sai ya zamanto abin da zaka wahala da shi na shekara 4. Shi yasa zaka ga baka da 'yancin faɗan albarkacin baki, da ka faɗa za a kama ka, kuma da an kama ka sai ka fara kira ina Sowore da jama'ansa, a zo a taimaka. Mu kaɗai ne za mu zo mu tsaya maka, mu taimaka maka har a fito da kai. To amma kuma abun kunya, lokacin zaɓe sai a ce ai bai ba da kuɗi bai ka. Shin kai ba za ka yi tunanin wane ne yake tsaya muku a lokacin da kuke cikin damuwa, ku mara mai baya ya kai ga gaci ba? Wanda in ya kai ga gaci, duk irin waɗannan abubuwan kame-kamen kana tunanin za su dakatu.
Jama'a, lokaci yana ta hararanmu, a don haka a daidai wannan gaba za mu tattara inamu inamu mu naɗe tabarmar shirin. A madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, Ni Ammar Muhammad da na jagoranci shirin, da kuma baƙonmu Kwamar Yahaya M Abdullahi da ya amsa gayyatar mu ya shigo cikin wannan ɗakin watsa shirye-shirye namu, da kuma dukkanin waɗanda suka bibiyo mu tun daga soma har zuwa kammalawa, da waɗanda suka kira waya, muna yi muku fatan alheri. Mu haɗu a wani shirin namu na gaba.